Kai kana kallon bidiyon nan ka san akwai rainin hankali a cikinsa. Na san wasu ku ba su fahimta ba, amma bari muku bayani. Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe, zan muku wani bayanin abin da ba ku gano ba a cikin bidiyon ma.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙauraye zuwa Sabon Birnin Daji a gudun hijira. Wurin local government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo, ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba. Muka je.
Wannan fa ire-iren matan da Hamdiya Sidi Sharif ce fa ta fito fa ta yi ta aƙilo a kansu domin su sami yanci. Su ne suka fito media don su bata mata suna. Wai kun kalli bidiyon ma kuwa kun ga cewar karanta wannan abin da take faɗa take yi? Alamu yana gwada fa sa su aka yi wannan abin. Sannan ku ƙara kallon wannan bidiyon da zan samu ku har ƙarshe, zan gaya muku wani abu shi ma da ba ku gane ba.
Sunana Umaima ta gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna kira ga hukuma da matsayinmu na 'yan gudun hijira ta bi mana haƙƙinmu. Wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta yaudare mu bisa ga ƙarya ba za ta ba mu tallafi na matsayinmu na 'yan gudun hijira. Ba mu shawara cewa gwamnati na zaluntar mu.
Ita kuma wannan da ba za ta iya karanta ba, ku gaba bidiyon ta yana rawa, kyamarar tana canza position, ana yankewa, ana daɗa karanta mata abin da za ta ce, tana daɗa ɗorawa. To bari ku ga wani abu uwa uba ma, abin sai ya ɗaure muku kai.
Ni Marafa Yakubu, hakimin Sabon Birnin Daji a cikin ƙaramar hukumar Wurno. Ina kira ga hukuma da bi mana haƙƙinmu ga wata yarinya da aka ce Hamdiya, wadda ka yawo gari gari tana cewa tana ba da tallafi bisa ga ƙarya. Ta ce kuma ya Sabon Birnin Daji ta. Zama na tsane gari ban san kakanta na.
Shi kuma wannan a matsayin sa wai na shugaba na wannan yanki shine nan fa ya fito media yake neman a kwata masa haƙƙinsa a media. Respectively, ranka ya da wannan magana da kake faɗa kawai abu ne shiryayye, domin idan har haƙƙin ku kake nema, to ba media zaka fito ka zo ka nemi haƙƙinka ba. Kuma gwamnati baka kai matsayin da za ta taka ta zo har gidanka ta ɗauke ka ta yi ma video coverage ba, wai a matsayin kana neman haƙƙinka. Ka san inda police station take, amma duka haka bai muku ba, sai kun fito media kuna faɗin irin waɗannan maganganun. To fa waɗanda duka suke sauraron ku masu hankali ne, kuma da yawansu, ko kuma in ce muku majority su masu yi karatu. To wannan shirin naku bai karɓu ba fakat, mutane sun san me kuka yi. A ƙarshe kuma waɗanda suka yi amfani da waɗannan tsofaffin suka fito da su media don wata manufa tasu, Ubangiji Allah kafi mu sanin yadda za ka yi da su.